Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, inda ya kamata ka natsu ka kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshen wato wannan bidiyon. So mutanenmu suna amfani da wato WhatsApp. So amma menene, ba su san cewar a kamfanin WhatsApp sun ba da wani dama da za ka yi wato magana a ciki. So za ka iya yin magana a ciki kamar yadda za ka ga wayansu suna rubuta wato status su yi rubutu, wayansu kuma hoto kawai suke sawa ko kuma su ɗan sa short video. So WhatsApp sun yi wani sabon update inda za ka iya yin voice, ka yi magana a cikin wato status, kuma duk wanda ya yi buɗe wato wannan status zai ji wannan wato voice da ka kai. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta ɗin baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, kamar yadda aka saba, za ka shiga wato cikin WhatsApp naka. So kana shiga cikin WhatsApp, za ka je inda aka rubuta alamar status bayan ka update na WhatsApp naka kenan. So kamar yadda kake gani, za ka taɓa alamar wannan pencil ɗin kamar za ka yi rubutu. So bayan ka taɓa kamar yadda kake gani, so za ka ga gashi nan alamar an maka kamar abin da ake dannawa a yi voice kamar yadda kake gani. So yanzu da za ka danna shi, ka danne kamar yadda aka saba yin voice a cikin WhatsApp. So kana dannewa kai magana, kai tsaye zai wuce, zai nuna maka alamar kayi wato voice za ka tura a cikin status. For example, so kamar yadda kake gani, bayan kayi za ka iya turawa kuma a mutane su saurara. So wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka yi wato voice a status, mutane kuma su saurare ka cikin sauƙi. So na gode da kallon bidiyon nan. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.